Assalamu alaikum masu sauraro.
Nan take aljani Shammatul Aulas da gaba ɗayan dakarunsa suka sako ƙasa, gaba ɗayansu suka dira a gaban Sadauki Auzar. Waɗannan aljanu munansu da girmansu game da kwarjinansu ya wuce kima. Ranar da suka fara bayyana a birnin, duk mutumin da ya arba da su take yake haukacewa, wasu kuwa mutuwa ma suka yi. Bisa mamaki sai aljanu suka ga ko gezau Auzar bai yi ba, bare ya ji tsoro ko ya shiga wani hali. Cikin tsananin fusata aljani Shammatul Aulas ya yunƙura da nufin ya cafke Auzar, amma sai Auzar ya zulle ya kai masa wawan duka da ƙafa. Kawai sai gani aka yi aljani Shammatul Aulas ya yi sama ya faɗo ƙasa tim a sume. Al'amarin da ya fusata sauran dakarun nasa kenan, suka afka masa gaba ɗayansu. Nan fa aka fara matsanancin yaƙi. Wohoho, haƙiƙa masu iya magana sun yi gaskiya da suka ce, idan ka ji ana gaƙi gudu, to sa gudu ne bai zuba. Nan fa Auzar ya yi tara gargazar aljanun nan yana saransu da sukarsu, sai daga ga sassan jikinsu na zubewa ƙasa. Duk inda ya sa gabansa kuwa sai dai kaga aljanun na zubewa kamar ana karkaɗa ganyen bishiyoyi. Ana cikin wannan gumurzu ne aljani Shammatul Aulas ya farfaɗo daga suman da ya yi. Ko da ya ga abin da ke faruwa da dakarunsa, sai rikiɗe ya zama guguwa ya shige cikin jikin dukkanin dakarun nasa. Kawai sai Auzar ya ga gaba ɗayansu sun cure a waje ɗaya, har da waɗanda suka nakasta da waɗanda ma suka zama gawa. Ko da suka gama dunkulewa a waje guda, sai suka zama wata irin ƙatuwar halitta wacce za a iya kiranta da rabi dodo rabi aljan. Taku ɗaya idan halittar ta yi, sai garin gaba ɗaya ya kama girgiza tamkar ƙasa za ta tsage kuma ya rubta ciki. Duk da jarumta da kuma rashin tsoro irin na Auzar, sai da ya ji kamar ya ruga da gudu, amma da ya tuna cewa idan ma ya gudu ba shi da matsira, sai ya tsaya kawai ya ayyana a ransa cewa ko menene zai faru ba zai gudu ba. Nan take katuwar halittar ta tasan masa suka rugunsume da sabon azababben yaƙi. A wannan rana sai da gaba ɗayan mutanen birnin Misra suka tsure, duk da cewa suna gidajensu ne. Wasu ba su san sa'ad da suka kama gudawa ba, wasu kuma suka kama koke-koke da makyarkyata saboda tsananin tashin hankalin da suka ji yana faruwa a garin. Ita da wannan katuwar halitta ko ruri ta yi, sai kaga gagarumar wuta na fita daga bakinta, kuma wutar tana fita ne da ƙarfi cikin tsananin gudu. Duk abin da ta dira a jikinsa sai ya bindiga, ya yi fila-fila kuma ya babbake. Amma wani abin mamaki shine duk sa'ad da wutar ta dira a jikin Auzar, ji yake kamar ruwan sanyi aka shafa masa. Haka dai suka ci gaba da gumurzu. Abin da ya tayarwa da Auzar hankali shine wannan karon fa duk inda ya sara ko ya soka a jikin halittar sai ya ji kamar dutse ya sara, babu abin da ke samunta. Gashi kuma ko kaɗan babu alamun cewar dabbar na gajiya. Lokacin da gumu ya yi gumu, sai takwabin Auzar ta dakushe, bisa dole ya jifa da ita ya shiga harbawa halittar kibiyoyi. Su ma kibiyoyin sai suka ƙare tas. Nan fa aka shiga sabon artabu, ya zama na cewa dabbar na kaiwa Auzar taku, mangari da naushi ta ko'ina, hannu da ƙafa. Sai da aka shafe sa'a 2.5 ana wannan fafatawa, tun Auzar na iya faɗa da kuzari har kuzarinsa ya fara ƙarewa, domin an koma batun amfani da tsagoron ƙarfin damtse. Duk sa'ad da halittar ta naushe Auzar sai ya sama ya faɗo a jikin gini ko jikin bishiya ya faɗo ƙasa. Nan fa nan da nan Auzar ya galabaita ainun, duk jikinsa ya yi fata-fata da jini. Tun yana iya miƙewa tsaye da ƙyar har ta kai cewa ya kasa miƙewar. Daga kwance yake mirgin-mirgin yana kauce takun halittar. A haka ne dabbar ta tsira shi a wani matse matsin dutse yadda babu ta inda zai iya zullewa. A wannan lokacin ne da ƙyar Auzar ke yin numfashi, jini na zuba a hancinsa da bakinsa. Ko da dabbar ta zo kansa ta tsaya, sai ta ɗaga ƙatuwar ƙafarta guda mai kaurin babbar bishiyar kuka da nufin ta tatsile shi. Yayin da Sadauki Auzar ya ga zai mutu mararan babu makawa, sai kira sunan Ubangijin Musulunci da ƙarfin tsiya yana mai karanta kalmar shahada. Dama ya sha jin kalmar a bakin Ƙaura Shaddad yana gaya masa cewa duk sa'ad da Ya so musulunta to ya biya ta. Kai hatta yadda ake alwala da sallah da sauran ayyukan bauta Auzar ya iya saboda daɗewar zama tare da Shaddad. Yi ne kawai bai yi ba saboda bai bayar da gaskiya ba. Ko da Sadauki Auzar ya ambaci wannan kalmar shahada, sai ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shiga jikinsa. Take ya sa hannayensa biyu ya riƙe ƙafar ƙatuwar halittar tamau. Kawai sai miƙe tsaye ya kama yin hajijiya da halittar yana rotsa ta akan wannan dutse, kuma ya ci gaba da yin kabara. Cikin 'yan daƙiƙu kaɗan ya yi fata-fata da ƙatuwar halittar, ya zama cewa ta ratattake ta zama gutsun-gutsun. Daga bisani ma sai gutsutsuren jikin nata ya kama da wuta ya ƙone ƙurmus, tokar ma ta bi iska ta watse. A wannan lokacin ne garin gaba ɗaya ya dawo daidai kamar yadda yake, yayin da jama'ar gari suka ji komai ya tsaya cak, babu girgizar ƙasa kuma babu wannan gagarumar guguwa, sai kowa ya cika da tsananin mamaki, saboda a duk sa'ad da aljanun suka zo sai an yi ne a cikin wannan mugun hali. Suzairat da mahaifinta ne suka fara fitowa ƙofar gida, sannan sauran jama'a suka yi ta fitowa a hankali, kowa ya bayyana a gaban Sadauki Auzar. Ko da aka gan shi kace-kace cikin jini, gashi kuma babu aljanun nan, babu ɗuriyarsu, sai aka cicciɓe shi sama aka kama shewa da murna ana yi masa jinjina. Ba tsaya da shi a ko'ina ba sai cikin fadar Sarki Nomanu. Dama tuni labari ya riski Sarki Nomanu cewa ga wani hatsabibin sadauki can ya kashe gaba ɗayan aljanu da suka addabi gari. Cikin zaƙuwa da matuƙar farin ciki Sarki Numan ya rugo gaban Sadauki Auzar ya rungume shi yana mai yi masa godiya. Yana nan Sarki Numan ya sa aka yi wa Auzar magani a jikin raunukan jikinsa, sannan ya sa aka kawo masa abinci da abin sha iri-iri, ya kimtsa cikinsa. Daga nan aka kai shi masauki mai kyau ya kwanta don ya huta. Sai da gari ya waye sannan Sarki Numanu ya je ya ga Sadauki Auzar suka sake gaisawa, kuma ya ƙara yi masa godiya, sannan ya tambaye shi duk abin da yake so ya faɗa zai ba shi sakamakon ladan wannan gagarumin aikin da ya yi. Lokacin da Sadauki Auzar ya ji wannan batu sai ya ce da shi baya buƙatar komai, kuma ya fito ne neman abu biyu kacal. Abu na farko shine yana neman mahaifinsa da kuma ɗan uwan mahaifinsa waɗanda a halin yanzu suna nan a cikin wannan birni in dai ba su mutu ba. Abu na biyu shine yana son a sa shi a kan hanya da za ta kai shi birnin Turkiya domin ya je yaƙi da Sarki Amzat ya yanko kansa. Ko da ji wannan batu sai Sarki Numanu ya cika da tsananin mamaki kuma ya ƙura wa Auzar idanu ko ƙiftawa baya yi. Daga can sai ya ajiye zuciya ya ce, ya kai wannan sarauki, shin ka san Ƙaura Shaddad? Na roƙe ka da ka bani labarinka da kuma alaƙarka da Ƙaura Shaddad, domin bisa bayanin da ka yi mini yanzu na gane cewa lallai kana da alaƙa da shi. Ko da ji wannan batu sai Auzar ya yi ajiyar zuciya ba tare da ɓata lokaci ba. Auzar ya kwashe labarin rayuwarsa kaf ya shaida wa Sarki Nomanu, bai ɓoye masa komai ba. Ko da ya gama bashi labarin sai idanun Sarki Nomanu suka ciko da ƙwalla suka kama zubar da hawaye. Daga can sai ya dubi Auzar ya ce, hakika ni ma yanzu na gamsu cewa babu wani ubangijin da ya cancanta a bauta masa face ubangijin musulunci, kuma addininsa shine addinin gaskiya. Babu irin ƙoƙarin da ban yi ba akan mu kawar da waɗannan muggan aljanu, amma mun kasa. Yau gashi a rana ɗaya mutum ɗaya da taimakon ubangijin musulunci ya kawar da su. Kai ma in ba don ka ga haza ba da baka karɓi wannan addini ba, kuma da tuni ka halaka. Tabbas a yau ɗin nan ni da jama'ata gaba ɗayanmu za mu karɓi wannan addini mai daraja. Ina mai yi maka albishir cewa mahaifinka da ɗan uwan mahaifinka wato Ubaidu suna nan a cikin wannan ƙasa tawa, suna tare da ni ne, na ba su shugabanci a can birnin Muzaffar. Lallai gobe zan aika su zo. Dangane da batun tafiyarka ya zuwa birnin Turkiya kuwa ina mai baka goyon baya 100%. Zan kasance mai tsananin farin ciki idan har ka je ka ci Sarki Amzad da yaƙi a cikin birninsa kuma ka yanko kansa ka zo da shi. Ka sani cewa Sarki Amzad ne ya ɗanɗana mini baƙin cikin rayuwa wanda har abada ba zai gushe a cikin zuciyata ba. Idan ka yaƙe shi ka yi babban jihadi, tunda dole ne duk jama'arsa su karɓi addinin musulunci. Haka kuma idan ka sami nasarar yankan kansa ka zo da shi, tamkar ka yaye mini baƙin cikin zuciyata ne, kuma ka cika burin mai gidanka Ƙaura Shaddad. A sannan ne ni da kaina zan taka da ƙafata na je daji wajen Shaddad, na roƙe shi gafara kuma na dawo da shi cikin birnina, na ba shi babban matsayi a cikin masarautata.
Ji wannan batu sai murna ta kama Sadauki Auzar, ya dubi Sarki Numanu ya ce, da izinin Ubangijin Musulunci duk abin da ka zayyana yanzu sai ya faru. A daren wannan rana Sarki Numanu ya tashi manzo ya aika shi zuwa birnin Muzaffar domin ya sanar da su Abu Auzar zuwan Sadauki Auzar. Aikwa sa'ad da wannan saƙo ya riske su sai suka cika da farin ciki saboda ɗoki ma sai suka kasa haƙuri su jira gari ya waye. A daren suka biyo manzon suka taho. Gari na wayewa aka ga su Abu Auzar a fadar Sarki Numanu tamkar da su aka kwana. Lokacin da Auzar ya yi arba da mahaifinsa sai ya ruga gare shi suka rungume juna cikin tsananin farin ciki kuma suka fashe da kukan murna. Dama a wannan lokaci sarki ya sa an yi shela gaba ɗayan jama'ar gari sun bayyana. Nan take sarki da kansa ya miƙe ya fara karanta kalmar shahada. Kowa ya ji, sannan ya ba da umarnin cewa kowa ya biya. Take fadar ta ruɗe da biya kalmar shahada, babu wanda bai ambata ba. Daga wannan rana addinin Musulunci ya kafu a ko'ina a cikin birnin Misra, birni da ƙauye. Bayan shuɗewar kwana 14 da kafa daular Musulunci a birnin, Sarauki Auzar ya yi sallama da mahaifinsa kuma ya yi sallama da Sarki Numanu akan cewa zai tafi birnin Turkiya don tunkarar Sarki Amzat. Nan take jama'ar gari gaba ɗaya suka taru a masallaci suka yi masa addu'ar samun nasara. Kafin Auzar ya bar birnin Misra sai da ya je inda kabarin Gimbiya Ishirima yake ya kai mata ziyara don cika alkawarin ƙaura Shaddat. Bayan ya gabatar da wannan ziyara ne Sarki Numan ya ce zai ba shi gudunmuwa ta dakarun yaƙi mutum 700,000. Sa da Sarauki Auzar ya ji haka sai ya murmushi ce, ya kai wannan sarki, kai sani cewa ina son na shiga birnin Turkiya ni kaɗai na ci Sarki Amzat da yaƙi, kamar yadda ya zo shi kaɗai ya jefa ku a cikin matsanancin baƙin ciki kai da ƙaura Shaddad. Don haka bana buƙatar taimakon kowa face na Allah. Ko da gama wannan furuci sai Sadauki Auzar ya ɗauki guzurinsa ya ɗora a kan doki, sannan ya sake yin bankwana da mahaifinsa. Abu Auzar yana mai zub da hawaye domin ya san cewa wannan tafiya da zai yi ba lallai ne ba ya dawo ba. Abu Auzar ya dube shi cikin ƙwarin gwiwa yana mai dafa kafaɗarsa ya ce, ya kai ɗana, kai sani cewa wannan tafiya da za ka yi tafiya ce ta Allah, don Allah shine zai tsare ka, shine zai baka nasara. Ka cire tsoron komai da shakkar komai a ranka. Ni kuma na yi maka alƙawari har ka je ka dawo ba zan daina yi maka addu'a ba, face na ji cewa babu kai. Kurjin haka sai Sadauki Auzar ya ji dukkanin fargaba ta kau daga cikin ransa. Nan take ya rungume mahaifin nasa ya yi masa godiya, sannan suka sake rabuwa. Auzar ya hau dokinsa ya kama tafiya. Tun jama'a na hangensa har ya fice daga cikin birnin gaba ɗaya ya ɓace bat. Duk wannan abu da ya faru a birnin Misra, Sarki Amzat ya gani a cikin murubin tsafinsa. Yana gama ganin komai sai tuntsire da mahaukaciyar dariya. Ya yi ta dariya kamar ba zai daina ba. A wannan lokaci ne ‘'yar Gimbiya Shuhaida, wato Nurul Aini, ta shigo cikin turakar. Ko da ta ga Sarki Amzat na ta ƙyalƙyala wannan dariya, sai ta cika da tsananin matuƙar mamaki. Nan take ta ƙara su gare shi. Ta dafa kafaɗunsa ta ce, ya kai ɗan uwan mahaifiyata, kai kuwa wani irin farin ciki ne ya same ka kake irin wannan dariya haka? Kurji wannan tambaya sai Sarki Amzat ya tsuke bakinsa ya daina dariyar, sannan ya dubi Nurul Aini a natse ya ce, ya kiyata, ki sani cewa yau an waye gari wai har an sami wani saurayi tsagera wanda yake ganin cewa shi kaɗai zai iya shigowa har nan cikin birnina ya ci ni da yaƙi kuma ya kafa daular musulunci a ƙasata. Furta wannan batu sai hankalin Nurul Aini ya dugunzuma, ta sunkuyi da kanta ƙas ta shiga tunani mai zurfi. Al'amarin da ya baiwa Sarki Amzat mamaki kenan. Ya girgiza kafaɗinta ya ce, tunanin me kike yi ne haka? Nurul Aini ta ce, ya kai abbana, kai sani cewa.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.